Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na 6. Bismillahirrahmanirrahim. Jawahir fita ta yi da gudu ta yi kofan gida. Tana leƙowa ta gasa da yayi nisa sosai. Don haka gidan ta rufo ta dawo. Ta kashe fitila ta haye saman gado. Tana kwanciya ta ce, wato Alhaji ne zai tona wa asiri? Kuma ya rasa wanda zai faɗa wa sai maƙiyina? Jinjina kanta ta yi ta ce, biyu kenan, biyu kenan. Kuma duk sai na rama, ba zan yafe maka ba. Haka dai ta ci gaba da sakawa da kwancewa har bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Sadiq kuwa yanda ya ga dare haka ya ga safiya. Ko da safe Jawahir abin da Sadiq ya gaya mata ya sa ta kasa fitowa kwata-kwata. Tana ɗaki duk abin duniya ya dame ta. Jawahir ta ce, ƙila ma ya gama gaya wasu innas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, aiko da har abada na daina zaman gidan nan. Tsaki ta yi sanan ta ce, wallahi Alhaji ka bari da ni. Tunda har ka faɗa wa Sadiq maganan nan, sai na sa ka kuka. Har abada hawayenka ba za su goge ba. Sai ka bar sararin duniyan nan. Jin an shigo ɗakin yasa ta yi saurin rufe idanta. Inna ta ce, Jawahir, an shi. Lokacin ta miƙo masa da kuɗi. Juyowa ta yi, amma ta kasa haɗa ido da Inna. 500 ce Inna ta bata, ta ce mata gashi. Akan ta yi abinci, ita za ta yi tafiya. Jikin hajiyarta ya yi tsanani. Jawahir ta ce, ke ma ki dawo da ita nan mana. Inna ta ce, ai ba za ta dawo ba. Kuma tun da gasiya kumba a wurinta. Idan na ɗauko ta, za su ga kamar na raina su ne. Jawahir ta ce, to ajiye a nan. Kuɗin Inna ta ajiye sannan ta fice, ta ci gaba da shirinta. Tana gamawa, ta ce wa Jawahir sai ta dawo. Ta ce, don Allah Innasko kada ki daɗe fa. Tsayawa Inna ta yi sannan ta ce, ke idan kin tafi naki yawon ba sai na ganki ba? Jawahir ta ce, ai da ni da ke ba ɗaya bane ba. Inna ta ce, to sai na ga daman dawowa. Jawahir ta ce, to Allah ya sauwaƙe. Kuma idan har kika kwana ma, kafin ki dawo, kakaf kayan ɗakin nan sai na siyar. Inna ta ce mata, ki mai da hankalinki. Tana faɗin hakan ta fice. Inna tana fitowa wani abokin Sadiq ta gani. Ta ce mishi, don Allah ya je ya kira mata Sadiq, ta fita a gidan. Don ta kira wayan shi ba ta shiga, ya ce mata to. Inna tana tafiya tana tunani, wallahi fa Jawahir tana iya sayar da kayan nan kamar yana ta yi niyya. Wata zuciyar da ta ce mata, ta tasa ƙiyanta a gaba ta tafi da ita. Wata zuciyar ta ce mata, ta batta kada tafi da ita. Kuma abun ya zama mata wani matsala da surutu a cikin mutane. Duk yadda mutum yake tunani, Jawahir ta wuce wurin. Jawahir tana ganin fitan Inna, inda ta ajiye kuɗin ta kalla, ta ɗauka, ta ɗauki 500 ɗin, ta yi tsaki sannan ta ce, ‘yar son banza, duk cikin 500 za a yi abincin rana, sannan a yi abincin dare. Tsaki ta yi sannan ta miƙe, ta fito ta yi wanka ta shirya ta yi waje. Bakin hanya ta je ta kashe kuɗin nan kaf sannan ta dawo gida. Ta ce in kin dawo sai ki ci haƙuri. Don ni ba zan zauna in dafa wannan tuwon banzan naki ba. Can baki da aiki, kullum sai tuwo, kullum tuwo, sai ka ce wata katuwar ƙauye. Lokacin da Jawahir ta dawo gida, ta shiga dube-dube, inda za ta ga abin da za ta siyar, wanda idan Inna ta ji, za ta ji babu daɗi a ranta. Ni ko na ce idan aikin ki ɓata mata rai, wata rana ke ma sai ki rasa inda za ki saka rayuwanki. Ta karare gidan ta tas bata ga abin ɗauka ba, don haka sai ta haƙura ta koma cikin ɗaki ta yi kwanciyarta. Ita kuma Inna har yanzu hankalinta ya kasa kwanciya. Haka ta shiga neman wayan Sadiq har ta samu. Bayan ya ɗauka ta ce mishi ya je gida, ta ba wa Jawahir kuɗi ta yi musu abinci. Ya je ya tsare ta kada ta fita. Kuma kada ya barta ta ɗauki wani abu a gidan. Kuma ya saka ta dafa abincin. Idan ta gama sai ya kai wa malam, wato baba kenan. Sadiq ya ce mata to. Bayan sun gama waya da Inna ya tashi a gajiye. Wanka ya fara yi sannan ya shirya yayo gidansu. Jawahir tana kwance tana tunanin irin bala'in da za ta saka Alhaji. Sai dai ta yi tsaki idan zuciyarta ta kawo mata shawaran banza. Daga kwance ta jawo jakanta ta buɗe, ta ga babu ko sisi a cikinsa. Don haka ta tashi da zuma ta tafi ɗakin baba ta je ta ɗebo gero, ta siyar domin ta samu kuɗin abin hawa. Saboda yau akwai inda za ta je. Akwai wasu takardun gidan bogi wanda ta samu domin ta samu kuɗi. A hanzarce ta shiga ɗakin baba, ta zubo gero cikin buhu tiya 3, ta yo waje. Geron ta aje a bakin ƙofar ɗakin baba, ta nufi ɗakin Inna domin ta ɗauko hijabinta. Tana ɗauko hijabin ta yo waje. Ta ɗauki buhun da ta zuba geron, ta nufi hanyar fita. A zaure suka haɗu da Sadiq. Kallo ya bi ta da shi sannan ya ce mata, ina zaki? Cikin i'ina ta ce, daman surfe zan kai. Tana magana tana sinne kai ƙasa kamar munafuka.
Ya ce wuce ki baida kada a kai surfin. Ta ce masa, ai Innas idan ta dawo za ta yi faɗa ne. Ya ce ke har tsoron faɗan wani kike yi? Tsawa ya daka mata ya ce, ki je ki miyar na ce miki. Jiki babu ƙwari, Jawahir ta taho tana gunaguni ƙasa-ƙasa. Take magana amma shi baya jinta. Cewa take, Allah ya isa munafiki. Kuma insha Allah ba za ka samu aikin ba. Shi dai bai ji abin take cewa ba. A haka har ta shige ɗakin baba. Tana shigewa ta mai da geron inda ta ɗebo shi sannan ta fito. Ya ce mata, ina kuɗin cefenen da aka baki ne? Jawahir ta ce, ni ba a bani kuɗi ba. Ya ce, ƙarya ina take miki kenan? Jawahir ta ce, wai kuɗin Innas dama kake magana? Eh, bani ta yi ai in yi karyawa da shi. Sadiq ya ce mata, nawa ne kuɗin? Ta ce, in dai ban manta ba ina jin ko 500 ne? Ya ce mata, dan kin ɗauki mutane in iska, ke ce za ki cinye 500 kaf a cikin ki? Jawahir ta ce, ai ba roƙonta na yi ba, ita ce ta bani. Ya ce, za ki ci gidan kuwa. A baki kuɗi ki yi girki, don baki da kunya ki je ki kashe su? Jawahir ta ce, to ai ni ban san cewa aka yi in yi girki ba. Cap, in ji Sadiq, sannan ya ci gaba da cewa, to idan suka dawo me za su ci? Jawahir ta yi shiru, ya ce da ke nake magana fa. Shiru ta yi, kan shi ya ɗaga sama yana tunani irin azabar da zai wa Jawahir. Wato yarinyar nan dai kullum, kwatancin duniya ake mata, amma kamar ƙara zuga ta ake yi. Sauke kan shi yayi sannan ya kalli inda take tsaye. Girgiza kansa yi sannan ya ce, wuce mu je ɗaki. Jawahir ta yi tsaye. Ya ce da ke nake magana fa. Ta ce, ban zuwa ɗaki ne. Ya ce mu je. Ki tashi mu je, ya faɗa da ƙarfi. Ya yi maganar kamar makoshin shi zai fito waje. Jawahir ta wuce sumi-sumi ya bi bayanta. Suna shiga ya ce mata, ta kama ƙyauren ɗakin da hannunta sannan ta riƙe shi, sannan ta ɗaga ƙafafunta sama. Jawahir ta ɗauka hakan sauƙi ne, don haka ta yi yadda Sadiq ɗin ya ce mata. Kallon ta yi sannan ya ce, idan ta kuskura wallahi ta sauke kafanta ƙasa, jikinta sai ya gaya mata babu daɗi. Tana makalewa shi kuma ya koma saman gado ya kwanta yana kallon ta. Dan ita baya ta ba da ba ta iya ganin abin da yake a bayanta. Shi kuma yana kallon bayanta amma baya iya ganin fuskanta. Bayan ya kwanta ya ce mata, yau a nan zaki yi ni tunda baki jin magana. Ni na gaji da dukanki, amma idan kika sha wahala ko bana nan idan an ce ki daina abu, zaki daina, zaki dinga kiyayewa. Lallai ashe abin babu sauƙi fitan haƙori. Jawahir tun tana yin da marmari ta ji hannunta ya fara sagewa. Cikin tsiwa ta ce, ya haƙuri. Ya ce ba zan yi ba. Jawahir ta ce, wallahi zan sauko. Ya ce sauko, wani dama ya ce miki kada ki sauko ne? Cikin yanayi na hauka Jawahir ta ce, haba Sadiq wannan zalunci ne. Ya ce ke kuma kika zalunci wasu? Wasa sabon fari, Jawahir fa ta fara cin bala'i. Ta fara kuka shi kuma dariya kawai yake mata da hukunci. Jin hannunta zai karye ne ya saka ta sakin kyauren ta sauko. Da sauri ya miƙe ya matsa inda ta yi, ya wanka mata mari, sai da ya mata duka har ta kusa yin amai, sannan ya tashi ya ce ta koma. Ta koma idan ta sake saukowa kuma zai mata abin da ya fi wannan. Jikin Jawahir sai kyarma yake saboda azaba. Da sauri ta kama ta sake makalewa. Ya ce mata, ni kuɗin abinci na kawai zan daka. Idan inna ta dawo, ita kuma sai ki faɗa mata inda ke kai musu nasu ita da baba. Kuka Jawahir take sosai saboda wannan abu da Sadiq ya mata akwai azaba. Haɗa shi take da Allah tana kuka, ga majina ya fara fito mata saboda azaba. Sadiq ya ce mata ta rufe mishi baki. Idan ya sake jin maganarta sai ya saka ta a cikin rijiya. Jawahir ta ce, wallahi ba zan yi shiru ba. Ba zan yi shiru kai ta cin zalina ba, kuma sai ka hana ni yin kuka? Wallahi, ta faɗa da ƙarfi, ba zan yafe maka ba. Ya ce, ani ban ce ki yafe min ba. Ke ma, mutum nawa kika cuta wanda ba su yafe miki ba. Sadiq waya sai fito ya kira wani abokinsa sannan ya faɗa mishi abin da yake buƙata a kawo mishi. Cefene ne wanda Jawahir za ta yi girki da shi. Ya ce masa to, bayan ya gama wayar ne ya ce mata, me aka ce ki dafa ne? Ta ce tuwo ne, kuma ni ba zan yi tuwo ba. Ya ce sai kin yi wallahi, kuma idan kika gama sai kin ci shi. Jawahir ta ce, na shiga uku. Ya ce wallahi ki rufe min baki. Sai kuka take ta yi amma a ranta tana ta tsinewa Sadiq. Jawahir tana makale a saman kyaure har yaron da aka aiko ya kawo cefenen. Sadiq ya fita ya anso shi. Bayan yaron ya tafi ne ya ce mata ta yi wanka ta zo ta fara ɗaura sanwa. Jawahir da sauri ta sauko ya ce munafuka, ai yau banda zaki yi abincin nan wallahi da niyyata sai na sumar da ke sannan in bar gidan nan. Ita dai bata yi magana ba, ta wuce ta je ta yi wanka. Bayan ta gama ta dawo ta shirya, sannan ta fita domin ɗaura sanwa. Zo ka ga Jawahir a cikin kicin, duk ta bi ta tashi hankalinta sai ka ce tana dafa duniya. Ta bi ta haukata kicin ɗin da ƙazanta ta ko'ina, ga hayaƙi ya ishe ta, sai hawayen wahala kawai ke fita daga idanunta.
Haka dai ta jagwalgwala tuwon nan ta gama. Sadiq ya ce mata ta tattara duka kayan da ta ɓata sannan ta wanke shi. Ta ce masa to. Sai ta wanke komai sannan ya ce mata ta share gidan. Haka ta share gidan sannan ya ce mata ta ci ta zubo tuwon ta ci. Ta ce masa ai ba ta jin yunwa. Ya ce mata ai dama ya fi daɗin shiga rai idan ba a ra'ayin shi. Jawahir ta ce wanka za ta je ta yi. Ya ce mata ta je ta yi wanka. Tana shigewa bayan ta yi zamanta, ta ce ɗan iska, idan ka gaji da zaman jirana ka yi tafiyarka. Sadiq da ya gaji da jiran Jawahir bata fito ba, ɗaki ya shiga ya kwanta. Bai da kwanciya ba, bacci ya ɗauke shi. Ita kuma tana jin shiru ta ɗauka ya tafi ne. Saboda haka tana fitowa wanka, da gudu ta shigo cikin ɗakin. Tana zuwa ta gan shi. Shi kuma yana ta shigo cikin ɗakin ne ya tashe shi. Tsaki yayi sannan ya gyara kwanciyar shi. Saboda jiya bai yi bacci ba. A gaggauce Jawahir ta shirya, tana gama shirinta ta fice daga cikin gidan. Tana fita da gudu ta isa bakin titi. Tana tafiya tana juyowa kada Sadiq ya biyo ta. Tana zuwa Napep ta hau. Tana shiga ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Ni da dawowa wannan gidan sai na huta. Gobe in ga uban da zaka daka, munafikin Allah." Jawahir gidan su Hafsa ta nufa. Tana gaya mata za ta kwana, Hafsa ta ji daɗi sosai. Don ita Allah yana haɗa Jawahir da ƙawaye masu son ta tsakaninsu da Allah. Sadiq bai farka a bacci ba sai bayan da Inna ta dawo ta tashe shi. Ta ce me ya ja mishi bacci bayan magariba. Gashi yanzu har an fara kiran sallan Isha. Salati Sadiq yayi ganin dare yayi. Inna ta ce mishi ina Jawahir. Ya ce wallahi bacci yake bai san inda ta tafi ba. Salati Inna ta yi sanan ta ce, ka rufa min asiri ka nemo ta. Hadiza za ta zo. Kada ta samu bata nan, aji ai ta da ni a dangi. Dama duk halin Jawahir mutane sun fara sani. Sai cewa ake na lalata ma yarinya tarbiyya. Kuma wallahi ni dai Allah ya sani tsakanina da Allah nake riƙe da ita. Ran Sadiq ya ɓaci ganin halin da mahaifiyar shi take ciki. Dan Inna kuka take yi. Yace ta yi haƙuri Inna, Inna ki yi haƙuri, za ta dawo. Ni ban da namban wayanta kuma ba lalle in na kira ta ma ta ɗauka ba. Inna ta ce, inna lillahi, ina zan saka kaina ni Hawwa'u. Sadiq ya ta bawa Inna haƙuri. Da ƙyar samu ta haƙura sannan ya fita ya bar gidan. Sadiq yana fita ya ce, ita ma Inna ta mayar musu da ɗiyarsu ta huta. Wannan yarinya ai sai ta kashe mutum. Cikin unguwa ya shiga ya samu namban Ja'far ya kira shi. Ya ce masa ya taimaka mishi ba shi namban Jawahir. Ya ce masa to, bayan sun gama wayar ne ya tura mishi. A daren duk kiran da Sadiq ya yi mata Jawahir bata ɗauki wayan ba, haka nan har ya haƙura. Gida ya zo ya gaya ma Inna, Jawahir bata ɗauki wayansa ba. Inna ta ce, to sai ta yi sauri ta koma ƙauye. Dan Inna bata faɗa baba cewa Jawahir bata kwana a gida ba. Inna haka nan ta sake bingirawa ta koma ƙauye. Ganin ta yasa Hadiza ta ce, da zan je amma tun da kin zo, bari kawai in yi tafiyata. Wani lokacin na sake dawowa sai in zo. Inna ta ji daɗin hakan sosai. Satin Jawahir ɗaya rabinta da gida. Ana can makaranta an fara rubuta exam. Ita ko Hafsa tana jin daɗin zaman. Jawahir kuwa hankalinta a kwance, kuma ta yi alƙawarin ba za ta dawo gidan ba har sai ta ji Sadiq ya bar ƙasan. Saboda akwai wani kwas da zai je a can ƙasan Brazil, ta yi alƙawarin ba ta sake yadda su haɗu. Tun baba bai gane Jawahir ba ta nan a gidan ba har ya gane. Saboda haka sai dai addu'an shirya kawai yake binta da shi. Satin Jawahir biyu a gidan su Hafsa hankalinta a kwance, ba ta fuskantar wata matsala. Ranar nan suna waya da Honiji ya ce mata, Sadiq ya yi tafiya, yau satin shi ma ɗaya da tafiya. Jawahir ta ji daɗi sosai, saboda haka ta ce, insha Allah gobe za ta dawo gidan domin ta ji daɗin tsula tsiyarta. Da safe za su tafi makaranta, ta faɗa maman su Hafsa za ta je gida. Maman su Hafsa ta ji babu daɗi, ta ce ta bari baban su Hafsa ya dawo sai su je tare. Jawahir ta ce babu komai, dama wani yayinta ne ya matsa mata kuma yanzu baya nan, amma idan ya dawo za ta dawo. Maman Hafsa ta ce mata to. A school bayan sun fito fefa ne Jawahir ta ce ma Hafsa, idan na buƙaci motata zan miki magana, sai ki taho min da ita school. Hafsa ta ce mata babu damuwa. Jawahir Napep ta hautawe gida, ita ma Hafsa gida ta nufa. Jawahir tana zuwa gida inda ta samu a tsakiyar gida tana aiki. Ba ta yi mata magana ba, ta raba ta gefen da ta shige cikin ɗaki. Inna ta bi Jawahir ta same ta a ɗaki. Ta samu tana cire uniform ɗinta. Ta ce mata, Jawahir, ina kika je sati 2 da kwana 1? Jawahir ta ce, haba, ina gidan su Hafsa ne fa. Inna ta zauna ta fara yi ma Jawahir nasiha, tana kwatanta mata. Amma duk ta inda Inna ta bullo, sai Jawahir ta dukushe mata magana. Inna ta ce, ki rufa wa kanki asiri, ki daina abin da kike a wannan rayuwa. Wannan rayuwar taki da kike yi ba abin kirki ba ce ba. Jawahir ta ce mata to. Ko da baba ya dawo shi ma nasiha yayi mata. Jawahir amma duk a banza. Sati ɗaya da dawowanta gida, wata rana Alhamis da rana, Inna tana zaune a tsakiyar gida daga mutane sun shigo ga Jawahir a bayansu. Tana nuna musu inda za su fasa saka mata gate. Inna ta ce, Jawahir, me za ki yi ne? Jawahir ta ce, Gidan gayu za a mayar da gidan nan. Inna ta ce, wato ana ce miki ki bari, ba za ki bari ba dai ko? Hannu Jawahir ta ɗaga wa Inna ta ce, idan ba ki iya gani, don Allah ki fita ki bar gidan nan. Inna ta yi shiru, sai yanzu take jin haushin tafiyar Sadiq. Don da yana nan duk wannan iskantin da Jawahir take yi da ba za ta yi shi ba. Haka aka ci gaba da aiki. Gate mai kyau da tsada aka saka wa gidan su Inna. Kuma haka Jawahir ta saka aka saka wa gidan interlock. Ta yi ma gidan kuskurima. Ta ce idan ta huta za ta sake kayan ɗakin Inna. Kuma babu wurin wanda za ta je ta yi 419 sai wurin Alhaji. Don haka ita kaɗai ta san irin tarko da ta ɗaura mishi. Bayan sati 2 da gyara gidan ne, Jawahir ta amso motanta da Alhaji ya bata, ta zo ta ajiye a gidansu. Yanzu Jawahir duk inda za ta a mota take tafiya. Wallahi idan ka ganta sai ta burge ka. Burinta ya cika, hankalinta ya dawo wuri ɗaya. Yanzu abin da ya rage mata, so take ta gama rubuta SSCE exam ɗinta, sai ta samu aiki a ofis ɗin Alhaji. Don ta rama abin da ya faɗa wa Sadiq. Alhalin ma Alhaji da idon shi bai taɓa ganin Sadiq ba, kuma bai ma taɓa magana da shi ba. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna godiya da lokacinku da likes naku da kuma comments naku. Sai mun haɗu a goben da yardan Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.